Malam ya ce wala yahillu lahu an yu'akhkhira tauba, baya halatta gare shi jinkirta tuba. Shiwa mukallafi da mun shi ake magana kan mu manta can da ya ce awwalu ma yajibu alal mukallaf, to wannan shi na wa yajibu alaihi ɗin nan wa kaza lahu alaihi lahu alaihi, mukallaf ne ake magana, musulmi baligi mai hankali. Don haka wala yahillu la, baya halatta ga musulmi baligi mai hankali an yu'akhkhira tauba, ya jinkirta tuba. Baya halatta, haramun ne mutum ya san kaza haram ne ya ki tuba, ko a tuna mutum ya ki tuba, to jinkirin tuban haramun ne, mutum yana nan cikin laifi ne sai wanda ya tuba. Sannan ƙari, wala ya qulu hatta yaqdi Allah, ko mutum ba zai ce shi bai tuba ba sai da Allah shi da shi. Wani kaza bai wani kaza ce mun ji aka duk Allah shi da mu muna bari. A mai dare ce ba a faɗi haka. Musulmi baligi mai hankali baya faɗin wannan magana. Fa innahu min alamati shiqa, domin faɗin irin wagga magana a tuna ma sabon Allah kake ko ka tuna ka ce sai da Allah shi da kai, to yana daga cikin alamomin shaƙiyanci. Wal khizlan da taɓewa, wa tamsil basira da shafewar hankali. Wanda duk ake ma haka ce eh haka mu dai ka samu ko wanga da su kusan iyaka abin da suka yi, shi bai tuba sai da Allah shirya da shi. To mai adar ya ce a gaya ma wannan magana da ka faɗa, ka kudurta a rayuwarka ko ka kudurta a ranka ko da baka faɗa a baka ba, to wannan na farko alama ce ta shaƙiyanci, kai shaƙiyi ne, kana cikin mutanen banza. Sannan na biyu kuma akwai alamun taɓewa tare da kai. Sannan na uku akwai shafewar basira, kwakwalwarka ba ta baka sako daidai. Mun gane abin sosai, basira mutum ta shafe. Don wanda an da basira, wanda duk tunatar da shi Allah ta zai karɓa kai sai za ka kuma za ka ce kai kaza kaza da sauransu, ba zai yi. Allah ya sani. Malam ya ce wa yajibu alaihi hifzu lisanihi min al-abinan fahsha, kuma wajibi ne akan shi shi musulmi baligi mai hankali hifzu lisanihi min al-fahsha, ya kiyaye harshen shi